Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma barkamu da sake kasancewa da ku a sabon shirinmu na wato shirin mata, wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Shirin mata shirin da ke duba kan abubuwa da suka shafi iyali, zamantakewa da batutuwa muhimmai da suka shafi mata da iyalai, inda muke nemo masana harkoki daban-daban abubuwan da suka shafi mata, inda muke tattauna da su kan maudu'in da muke ɗauke da shi. Kamar kullum, sunana Fa'iza Aliyu Yakubu, wacce zan kasance mai jan ragamar shirin a yau tare da abokiyar aiki
Adama Garba Kaugama.
To masu kallon mu, kafin mu je ga shirin gadan-gadan, wato maudu'in mu na yau da muke ɗauke da shi shine auratayya, wato ajiya da kuma yau, inda yau shirin namu yayi babban kamu, mun samu bakoncin babban bako wanda za mu tattauna da shi akan wannan wato maudu'i domin ya yi mana fashin baki akan wannan maudu'in. Amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, ku dakace mu, za mu numfasa. Idan mun da kuma za mu shiga cikin shirin gadan-gadan, a dakace mu. To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa cikin shirin mata wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Maudu'in mu na yau shine wato aure a jiya da yau, inda mun samu wato babban kamu a cikin shirin yau, babban bakonmu wato daga jihar Kebbi, inda mun samu bakoncin wato Injiniya Adamu Attahiru. Barkanmu da shigowa.
Yawwa, ya Fa'iza.
Barka da shigowa, injiniya.
Barka da shigowa, injiniya.
Barka da shigowa, Adama.
Barka, Fa'iza.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
To Adama, kamar yadda kika ji, wato muna ɗauke da wani babban maudu'i na yau, inda maudu'in yake buƙatar kuma babban bako masani sosai a wannan ɓangaren. Shi yasa muka samu bakoncin wato Injiniya Adamu Attahiru domin mu yi fashin baki akan wannan maudu'i, wato aure a jiya da yau.
Na'am.
Injiniya, kamar yadda ka ji, wato maudu'in aure a jiya da yau, in aka ce aure a jiya da yau, ya kake kallon shi, ko kuma me za ka fara cewa ma mu ɗauki ajiyan ma kenan kafin ma mu zo yau?
Yau din.
To, idan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
A jama'a masu kallon mu, shi aure dai gabaki ɗaya wato hanya ce ta rayuwa wadda addinin Musulunci ya halattar da ita kuma ya sunantar da ita. Wato aure, addinin Musulunci ya zo da yadda ake yin shi. Kuma in aka ce aure a jiya, wato aure za mu kalle shi mahanga biyu.
Na'am.
Mahanga ta farko, tun lokacin addinin Musulunci, farkon aure.
Daga asalin shi kenan.
daga Asali tun lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
A musulunci, wato ana samun auratayya tsakanin 'ya'yan sahabbai da Manzon Allah, ko kuma 'ya'yan Manzon Allah da sahabbai.
Na'am. Na'am.
To wannan auratayya tun ita ana ce mata tun ta shekaran jiya. To ta jiya kuma wadda kakanninmu da iyayenmu suka yi.
Suka yi, na'am.
To su sun ɗan ɗoho daga cikin halayyar auren Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don kun dibi lokacin Manzon Allah, Sayyidina Abubakar ya aurar da diyar shi Aisha ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aurar da yashi ga Sayyidina Usman, ya aurar da yashi ga Sayyidina Aliyu. Sannan kuma Sayyidina Umar ya aurar da yashi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan zamantakewa, wannan mu'amalar tana sa akwai ragowa. Su in sun haɗu can akwai ragowa, don yakka na gidana, dole in raga ma. Kai kuma ‘yata tana gidanka, dole ka raga min. Irin wannan mu'amalar babu munafici, babu wani Karan tsaye a cikin mu'amalar su.
Babu cutarwa.
Haka nan suka yi. To yan ka dawo jiya, kakanninmu da iyayenmu da yawansu ba su kosan mazajen da za su aura ba, sai a ci ga manya su sun wannan ya san yarinyar gidan wane, kuma ya san yaron gidan wane.
Na'am.
Saboda in za a haɗa, za a diba a ce ka wance ko ta dace da wane, ka bani ita in haɗa su, sai a ɗaura aure.
Na'am.
Da yawa kakanninmu suna cewa ko da aka ɗaura auren su ba su ma san mazajensu ba sai da suka zo. To amma wannan zamantakewar, Wannan haɗakat, wannan auratayyar da mu'amala, za ki ga an yi rayuwa tun wannan lokacin, tun yaranta da an kai ma mutum auren fari, haka za su yi rayuwa har su mutu.
Su mutu.
Har su tsufa su mutu ba su rabu ba. Alhali ba su sun ka zaɓo ma kansu ba.
Kansu ba.
Zaɓa musu an kai, ganin an kai sun dace, sai sun kai ɗa'a. To amma yanzu aure na yanzu da yawa, duk wadda babanta ko mamarta ko yayanta ko wani nata ya ga ai ta dace da wani, sai ta ce wallahi auren dole ne, irin in ba a yi hattara ba human rights su shigo a ta wahal da iyayenta da sauransu.
Mhm.
Na'am.
To irin wannan sai Allah ya kwashe albarka saboda da a ciki in mutum bai yi da'a ba.
Da ke ciki, na'am. Na'am.
Amma su da sun kai da'a, sai Allah ya sanya albarka a ciki.
Na'am. Sanya albarka.
Yau su ne waɗannan zuriyat wadda an kai auren su tun ba san mazajen su ba, su ne suka yi hayayyafa,
Mm.
Suka yi biyayya.
aka samu ministoci, gwamnoni, daraktoci da sauran manya-manyan hamshaƙan 'yan kasuwa.
Malamai da sauransu.
Mm.
To amma yanzu mace za ta je ta zaɓo miji da kanta.
Na'am.
A zo a yi aure kwana 2 ya ɓare.
Na'am, na'am.
Saboda mi? Saboda akwai fake life, akwai yaudara, akwai ƙarya.
Na'am.
Su mata mafi yawanci mace ta yi son namijin Nobel, kama a ce ai gashi fari tas dogo komi wanda ba a iya samun shi a zahiri, to sai to ta yi son irin shi.
Ya haɗa komi. Gaskiya.
Mm.
Saboda haka mahi yawanci nan ne ake ta samun matsaloli. Kuma bambancin auren jiya da auren yau, zan ba ku misali.
Na'am.
Akwai irin 'yan shekarun da an ka zo ana yayin bidiyo da talabijin. Saboda mu can da bidiyo da talabijin, talabijin ɗin ma sai gidan wane da wane a can da
Wane, na'am.
Mm.
inda aka fito. To amma lokacin da ya ɗan fara zuwa mutane na sayi, mutum zai sayi, mai gida zai sayi bidiyo guda da talabijin ɗaya. Duk gidan kowa ita zai zo ya kallo, har ma 'yan anguwa su zo suna kallo.
Kowa zai haɗu ya kallo.
To sai ya auri wata, irin babu wani ƙarya ciki ko wani abu. Ya aure ta, ga al'ada za a yi kwana 7 ɗakin amarya.
Na'am.
Saboda haka sai ya sa doka duk lokacin da yake kwana ɗakin da duk yake kwana, to ɗakin nan za a kai bidiyo da talabijin can za a yi kallo. In ya taso ya bar wannan ɗakin kuma a ɗauko a kawo. To da aka zo an kawo amarya, sai aka ɗauki bidiyo da talabijin aka kai ɗakin amarya.
Aka kai ɗakin.
Shikenan duk kwanakin da ya yi duk bidiyo da talabijin suna ɗakin amarya.
Ɗakin.
Ita kuma uwar gida ta haƙura saboda ta san ba kwananta ba ne.
Bane ba.
To lokacin aka ƙare kwanakin amarya za a dawo ɗakin uwar gida. An fara ɗaukan talabijin da bidiyo za a kai. Amarya ta ce ai a tafi bau.
Ba ta san da wannan zancen ba.
Aka buga, aka buga, ta ce ita fa kawai sai dai dole bidiyo da talabijin su abin nan.
Sun zo kenan sai dai a
Mm.
Ya yi ƙoƙari ya lura da ita cewa to ai ita ta yi hankuri har
basa
Mm.
har sati ɗaya, me yasa ke kwana biyun da zan
sati ɗaya babu miji, babu bidiyo da talabijin, kuma duk ta haƙura.
Mm.
To ke ma ke abin nan. In taƙaice muku labari dai akan wannan dalilin kawai shi ya
Mm.
Auren ya mutu.
zama sanadiyar auren mutuwar auren.
Subhanallahi.
Subhanallahi.
Bakin rayuwar bidiyo da talabijin ta bata haƙura ba.
Ta ƙi yin haƙurin.
Na'am, subhanallah.
Subhanallahi.
To irin wannan rashin lura da rashin ɗa'a ga auratayya to shi ke sa ana samun irin wannan.
Mm.
Su ma maza suna da nasu ɓangaren.
Matsala. Nasu, na'am, na'am.
Mm.
Wannan na ba da misali ne
Da
Na'am.
na auratayya yanzu.
na'am.
Mm.
Amma auratayyan da duk abin da miji ya ce ma mace shine kawai. Dama an hore
Mm.
Shine kawai.
ta daga gidansu kuma ta ga
Mm.
Yi na yi bari na bari.
iyayenta, kuma ta ga iyayenta haka nan suke yi.
Gaskiya. Na'am.
Na'am.
Amma ba shi zai hana kuma za a samu wasu mazaje su kuma sun kwanta, su kuma mata suke cewa suke faɗa a ji a gida.
Mm.
Na'am.
To yana yiwuwa ita waccan ta samu mamata ita ke faɗa a ji a gida, ta faɗa ba a ji ba, shine auren ya ɓare.
Mm.
Na'am, subhanallah. To wato injiniya, idan ka duba kamar yadda ka faɗa, auren da ba su ma san juna ba amma za su yi haƙuri, za su zauna cikin aminci da kuma biyayya har a kai tsufa har mutuwa.
Ƙwarai har mutuwa.
To shin da Wato su 'yan matan nan da samari ba su san soyayya ba ne, ba sa soyayya, saboda yanzu abin da ke sa 'yan mata da samari bijire ma umarnin iyayensu in ya zo magana aure, saboda sun riga sun haɗu da wanda suke so, sun riga sun gina zuciyarsu akan son wane ko kuma son wance, sai su ga ba za a shigo musu da sabon abu sai abin da zuciyarsu suke so. Shin laifin na iyayen ne ko na 'yan mata? Da can iyaye ne ba su bari ba da 'ya'yansu damar su yi soyayya, yasa duk wanda suka zaɓa musu suke haƙura, ko kuma a'a, ya abin yake?
Laifin na soyayya ne.
Na'am.
Ita soyayya dama wato akwai ɓoye ainihin halayya ko ɗabi'a ta mutum, sai ya gabatar mai da wata halayya wadda ba tashi ba.
Na'am.
To duk lokacin da mace ta ɓoye halayyarta ga namijin da za ta aure, ta ɓoye ainihin hakikanin halayyarta, ta bayyana mai wadda ba tata ba, lokacin da sun kai aure sun ka zama kusa da kusa, to babu magana ɓoyo. An ce ranar ɓoyo, ranar wanka ba ɓoyo.
Amma injiniya, kaga mazan ma ba su ma suna ɓoye hali, ba wai mata kaɗai ne suke ɓoye hali ba.
Ina abin da nace kenan, shi ma namijin shi ma namijin in ya ɓoye halayya ce ta ainihi,
Na'am.
Na'am.
ya kawo wata fake, wata ta yaudara, ya kama nunawa.
Na'am.
Sai an zama ɗaya sai hali na
Kuma ni gaskiya maza ma sun fi yaudara, injiniya, gaskiya wannan shine gaskiya.
A wannan ba za a iya tunda ana samun mayaudara maza, ana samun
Maza sun
Mata ana samun mayaudara.
mayaudara mata.
Amma yawanci an fi samu a maza.
In muka ce mun yi muƙabala akan wannan, yana yawan in
Adama kake sa masu kallon su ce wato kina neman ki kare mata.
yana yawan Points da yawa.
To shi ke da injiniya, mu ci gaba.
Muku uwa Idris.
A ya haƙuri, mu ci gaba dai to.
Ta zo ta faɗa muku cewa kun yi yaudara.
Na'am.
Ita mace ce yar uku, za ta faɗa muku haka.
Na'am.
Yawa.
Kowane ɓangare ana samun wato shi wannan yaudara.
Kowane ɓangare dama haka ne.
Tabbas.
To wato injiniya, duba da wato auren da gaskiya ya fi auren yanzu karko sosai, saboda yanzu mace ce za ta kawo namiji gida ta ce shi take so, ta kuma tsaya tsayin daka ta ga har sai an aura mata shi, amma kuma sai ka ga wannan biyayyar babu shi, kuma da an yi auren nan wannan soyayya da take mai sai ka nema ka ga babu. Shin me yake kawo wannan matsalar? Laifin na mazan ne ko na matan? Shin matan ne in suka shiga gidan aure ba su yin abin da mazan suke so yasa sai kaga aure ya samu matsala, ko kuma mazan ne abin da matan suke tunani za su tadda a gidan auren ba su tadda shi, shine sai ka gani, ko kuma rashin kulawa ne ke shigowa? Kila kana neman mace ka zaka kula da ita duk tayin da ya dace, kai ne kalamai masu daɗi, kai ne kula da tausasa, amma in ta shigo gidanka sai ka ga baki ɗaya ta rasa wa'innan abubuwan. Sai ta ga kamar wasu matan ma suna cewa kamar sai su ce wai mijin da suka sani kamar ba shi ba ne, kamar wai wani halitta ne aka canza baki ɗaya.
To gaskiya duk waɗanga point da ke haɗa duk akwai su. Akwai na rashin ɗa'a su mata, maza su kuma su yi punishing ɗinsu akan wannan. Akwai rashin kula da kwalliyar da mata mace ta yi, da abinci in ta yi, ko wani aikin alheri da ta yi a yaba, rashin yawan nan kulawa daga maza. To amma duk ba shi ya kawo matsala ba. Abin da ya kawo matsala shine can da ana marmari ne. To marmarin ya wuce.
Dama an ce zo mu zauna, zo mu saba.
An zo an zo an zauna an shaƙu da juna, irin babu wani marmari, kuma an zama jiki, an zama jiki.
An zama jiki.
To mafi yawanci gaskiya shi ya kawo abin nan, sannan ya kawo matsala. To kuma sai ya kasance babu uzuri.
Ba haƙuri.
Ba dole sai an yi hankuri, ke hankuri da ɗabi'un shi waɗanda ba su dace da ke ba, shi ma ya hankuri da wasu ɗabi'u naki waɗanda ba su dace da shi ba, sai a cimma wani equilibrium point sannan a tafi ɗaya.
Ma ya haƙuri da naki.
To in dai ba a yi haka ba, gaskiya za a yi ta samun matsaloli, za a yi ta samun matsaloli, saboda can da ba a zauna tare ba, ana cinka, ana marmari, ana shauƙi, ana ganin cewa in an ka zo an ka zauna, to yanzu irin lokacin da yake zuwa hira sai ga lokaci bai ko isa shi. To amma yanzu in an ka zo an ka yi aure an ka Sai a ce ai shikenan, daɗa abinda ba ake nema kenan.
An gunduri juna.
Ana zuwa kawai sai a gundura, sai kowa ya gundura juna. To gaskiya shi ya kawo abin nan matsala. Amma in kana uzuri ga matarka, ita ma tana yi ma wasu uzuri, to zaman zai nare, zai daɗe gaskiya.
Uzuri.
Na'am. To injiniya Adamu, kamar kina son ki magana.
To amma injiniya, kana ganin tarbiyyar da da ta yanzu, kamar da an fi bawa yara tarbiyya ne a kan yanzu, ko kuma a yanzu wayewa ce ta fi ta da yawa?
In sa shi kamar haka ko wayewar da ta fi ta da ne, ko kuma yaya abun yasa ake samun matsala?
Yasa ake ta samun matsala.
Shi ma gaskiya duka tarbiyyar da daban, tarbiyyar yanzu daban.
Na'am.
Mm.
Na'am.
Duk wanda ya yi karatu inda ya shekara 50 yanzu a duniya, to iyayen shi ba su san zuwan shi makaranta da dawowar shi ba, ba su san su biya kuɗin makaranta ba.
Mm. Na'am.
Na'am.
Mm.
Amma yanzu iyaye su za su biya kuɗin makaranta, su za su kai yaro makaranta, su za su ɗauko shi.
Na'am. Na'am.
To ya kun ga ba ɗaya ba ne da da. To amma wayewat sai ta yi yawa, wayewar
Mm. Mm.
Na'am.
sai ta zama ana ɗaukar baƙin ɗabi'u.
Na'am.
Na'am.
Ɗabi'o'in Malam Bahaushe, ɗabi'o'in mutum musulmi sun gurɓata, sun cakuɗa da yawa, an aro wasu an surka, eh, ƙwarai da gaske.
Mm. Mm. Kamar kenan an watsar da ɗabi'o'in, an aro wasu ɗabi'a da ba ta Malam Bahaushe ba. Na'am.
Gaskiya akwai abubuwa da yawa waɗanda sun ka zama baƙin al'adu, baƙin ɗabi'u ga Malam Bahaushe.
Na'am.
Na'am.
To duk waɗannan abubuwa gaskiya
Suna daga cikin abubuwan da suka lalata.
suka suka ba da gudunmuwa wajen lalata tarbiyya kuma da zamantakewa.
Na'am.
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 Wato a da a tarayya ko kuma a ce a zamantakewar aure za ka ga mutum ne yana da mata fiye da ɗaya, biyu ko uku ko huɗu, amma za ka shiga gidan ka ga suna zaman lafiya kamar wasu 'yan uwa, kamar ƙawaye. 'Ya'yansu ba ka iya bambance ɗan nan ɗakin ne, ɗan nan ɗakin ne.
Mm.
Su ma kansu sai su ga kamar
Su kansu 'ya'yan ba su san waye su.
Wace ce uwarsu ba wani lokacin.
Wani yaron ka tambaye shi bai ma gane wace ce maman shi ba. Ka ga wannan in ita ce ke da ɗan, sun koma kwana ɗakin wannan da ta yaye ta ban ma wannan.
Mm. Mm.
Ƙwarai da gaske.
Ko sai ka ga ya tashi yana ganin wannan ce maman shi, alhalin ga wanda ta haife shi.
Na'am.
Tabbas.
Shin yanzu kuma sai ka ga ba a ma son zama gida ɗaya. In an zauna gida ɗayan ka ga mugun gaba ya shiga tsakanin iyayen, sai 'ya'yan ka ga sun tashi 'yan uwansu wanda suna uba ɗaya sun zama kaman baƙi, kaman maƙiya, hatta ƙawayensu na waje sun fi kusanci da su akan waɗannan ƙawaye.
Na'am. Maƙiyansu, kamar ma maƙiyansu. Mm. Akan wanda suke uba ɗaya.
Ka ga ma wai a gida ɗaya kaman kishiyoyi biyu ne, abokan zama biyu ne za su yi girki, amma 'ya'yan wannan ba za su ci girkin wannan ba, 'ya'yan wannan ba za su ci girkin wannan ba, kamar an ba su mugun abu.
Tabbas.
Shin laifin na mazan ne, mazan da ne suka san yadda suke haɗa kan gidansu, ko kuma a'a mazan yanzu ne su ba san yadda za su yi, ko kuma a'a matan da ne kishin nasu bai da zafi, bai da kuma tsananin na yanzu, matan yanzu kishi ne ya musu yawa?
Mm. Mm.
So, ai kishi ko can da akwai shi.
Mm.
Mm.
Tun lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai kishi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har kakanninmu da iyayenmu, kowa duk mace tana da kishin a ce mijinta yau zai ƙara aure.
Mm.
Gaskiya ne.
Amma tarbiyyan nan dai da mun ka aje da ɗabi'un Malam Bahaushe da ɗabi'un Musulunci duk
Mm. Na'am.
Mm.
su ne suka abin ga. Kai miji magidanci, kai za ka saita gidanka, ba wani zai zo ya saita ma gidanka ba.
Gaskiya ne.
Na'am.
Idan ka bari mata suka shiga gaban tarbiyyar gidanka ko jagoranta gidanka, to za a samu irin wannan.
Mm.
Na'am.
Gaskiya ne.
Amma duk namiji ya tsaya da ƙawawun shi, ya tsaya akan turba ta Musulunci, to ba za a samu haka ba.
Mm. Mm.
Na'am. Wato kana ganin cewa duk gidan da aka samu matsala laifin mai gidan ne.
Gaskiya ne. Na'am.
Laihin mai gidan ne.
Na'am.
Gaskiya, don duk wanda ya je neman mace ta fara bashi umarni tun waje, kamin ta shigo ta ce ita ba ta son kaza, a yi mata kaza, ya ce to.
Mm.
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 Amma
Don saboda kawai yana kwaɗayin ya aure ta.
Ya aure ta,
eh gaskiya kuma
To lokacin da
na'am.
injiniya,
duk aka zo kuma ya turjiya, ya turjiya, to
Ya ƙi yin wannan abin ya dole ya yi.
kuma ka ga injiniya, kamar yadda ka ce laifin mazan ne, kuma gaskiya ne, saboda da yawa zaka ga maza idan suka zo neman aure a wannan zamanin da muke ciki, za su dinga kushe matarsu ta gida, za su dinga cewa ai laƙa mata ita masa ita aka yi,
shikenan ya
Mm.
ba wai santa yake ba.
Sosai.
Sannan kuma in ma ba wai laƙa mata ba aka yi masa ba aka yi, sai ya nemi wata makusa ya faɗa don yawa.
Sai ya nemi wata makusa dai ya gaya mata wai saboda wai ya samu shiga gurinta. Kaga ita kuma ta shigo da wannan kallon.
To kaga idan ta shiga wannan gidan, ta zo ta riga ta raina ta tun
Ta zo za ta rena ta.
Mm.
a waje.
Tabbas, tabbas.
To ya kake ganin abun, injiniya?
Eh, to wannan su kuma gaskiya mata suna da rawar da za su taka.
Mm.
Na'am.
Duk lokacin da namiji aka samu yayi wannan, to ke ki nuna ba haka nan kike ba.
Mm. Na'am.
Mm.
So da yawa akwai matan da ko da aka zuwa su ko da aka yi musu kishiya, kishiyar ta zo da wani notion, da wani
Mm.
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 tsammani, wani guri
Sai ta zo ta tadda ba
Mm.
na daban, sai ta zo ta isko ba haka nan
hakan ba.
Ba haka ba ne,
ba ne.
Mm.
To gaskiya su kuma mata ya kamata su nuna mata ne.
gaskiya ne.
Mm.
Mm.
Akwai kishi wanda ya halatta
Mm.
Mm.
ga Musulunci mace ta yi.
Mm.
Amma ba mai cutarwa ba.
An yi ba mai cutarwa ba.
Mm.
Na dubara dai, ko da miji bai kula ki ba, ke ki nuna ya kula ki.
Mm. Na'am.
Saboda mi? Saboda Waccan ta san cewa lalle kina da matsayi wurin shi.
Mm.
To ire-iren waɗannan gaskiya duk sun halatta ga musulunci, kuma ya kamata mata su ma karan kansu idan sun zauna da iyayensu,
Gaskiya ne. Na'am.
Mm.
to iyayensu su ma ai sun koyi wannan dubarun tun tale-tale,
Na'am.
Na'am.
tun ga kakanni. To irin wannan gaskiya ya kamata su ma mata su abin ga. Amma yanzu zaki isko mace bata iya dafa komai ba in bayan indomi da taliya.
Mm. Na'am.
To amma an ce ta yi tuwo kaza ko ta yi miya iri kaza, bata iya ta ba.
Mm. Na'am.
Wanda yake wannan shi yana da cikin sirrin riƙe miji.
Na'am.
Sannan har wa yau shi namiji Allah subhanahu wata'ala ya ba shi shugabanci, ya ba shi jagoranci da ragama gidan shi.
Gaskiya.
Mm.
Gaskiya.
To duk lokacin da ya sake wannan ragamat ya bar ma mace, to gaskiya ba za a samu daidai ba.
Mm. Mm. Mm.
Na'am.
Saboda kai kana da mata biyu ko kana da mata uku, amma kuma ragama gidan kuma ta koma ga wata mata kuma da ka auro.
Na'am. Na'am.
To ya waɗancan za su ɗauka?
Kuma ka ga
Na'am.
Ba su mata da'a ba, saboda ba gabanta suke ba,
Eh, na'am. Na'am, ina
ina ga injiniya za mu
ba ita ta auro su ba.
ɗan numfasa kaɗan, idan mun da
ɗan numfasa.
To, to, to.
sai mu ɗora wato daga inda muka tsaya.
Masu kallon mu, za mu ɗan numfasa, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin mata wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Idan kuna bibiye da mutum daga farkon shirin zuwa yanzu, wato maudu'in namu shine wato auratayya jiya da kuma yau, inda muke tattauna da injiniya wato Adamu Attahiru. Idan kuma yanzu kuke kasancewa da mu, ku gyara zama domin fa an yi babu ku. Yanzu sai ku gyara zama domin ku kalli rukuni na biyu na shirin. Adama, barkanmu da dawowa.
Barka da dawowa, Faiza.
Barka da dawowa, injiniya.
Yawa, barka da Hajiya Faiza.
Barka, injiniya.
Yawa.
Yauwa, akwai magana da nake son yi kafin mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, kamar yadda kake cewa yawanci maza sukan ɗan yi sakaci suna barwa mata ragamar gida. Za ka ga magana ta gaskiya yawanci haka ne a gidajenmu na arewa. Hade mata, in aka ce yau mace uwar gida ce, sai ka ga shi miji ya barwa matan nan ragamar gidan, a ce ita ce komai, kuɗin cefane ita ce, duk wani abin da zai faru a gidan ita ce.
Sai ka ga sauran matan ma sun koma kamar ƙarƙashinta suke.
Su sauran matan masu su zama kamar 'yan kallo. To shi injiniya, ya kake ganin wannan lamarin?
Wato Allah subhanahu wata'ala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i
Ƙawwa gaskiya ne.
Na'am.
wa bima anfaqu min amwalihim, ko?
Na'am.
To duk abin da ya sa namiji ke jagoranta, in babu lafiya shine, in ba a ci ba shine.
Na'am. Na'am.
To wannan ciyarwa, wannan responsibility, wannan takalihi da yake ɗauka, to shine sai Allah subhanahu wata'ala ce to maza su ne jagorori.
Na'am.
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 Duk namijin da bai ɗauki wannan jagorancin ba saboda ƙilan kasawa ko rauni irin nashi, to wannan a kuskure ne gare shi.
Na'am.
Amma idan wai bai da abin da za a ci ne, to ai ba ko azamai yin aure ba.
Na'am.
Gaskiya ne.
Amma idan wani kariya ya same shi ko wani abu, matar ta tallafa, to
Na'am.
Mm.
ba shi ke sa ta zama ita za ta jagoranci abin nan.
Gida ba.
Tun daga al'ada namiji ne ke ɗauka.
Na'am.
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 In mata yi ta taimaka ne kawai,
Na'am.
Na'am.
amma dai ba shi zai bata dalili ko kuma abin nan courage na ta jagoranci gida ba.
Na'am. Mm.
Na'am, injiniya, in zan ƙara da abin da Adama take in faɗaɗa maka ka fahimci me take nufi,
Wannan.
Mm.
shine kamar yanzu a ce kai ka ɗauki ɓangare na wato kamar namiji ya saka ma mace ragamar gida, ita ke hidima daga kamar aljihunta kenan.
Mm.
To sai ya zamana shi ne ke hidima amma sai ta hannunta.
Na'am.
Na shi ke fitarwa, amma zai zamana kamar yana da mata uku, bai yi musu hidima kai tsaye, sai ya bi ta gurinta.
Mm. A wajenta za su karɓa.
Sai a dinga dogara da kalmar wai ita ce babba, duk matar shi da zai ba abu ko cefane ko wani abu sai ya bi ta ɓangaren ita babban tukunna zai kai gare su.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Bai iya musu kai tsaye, bai iya ba su kai tsaye, wai sai a dinga lakabi da ita ce uwar gida.
Na'am.
Wanda muna ganin kamar Na ga kaman malami ne kai, kuma mun sani a ko ina ba a faɗi inda aka ce uwar gida daban take yau da sauran mata ba.
A to ai Annabi sallallahu alaihi sai mu dubi rayuwar auren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Dukkan su in aka ce matanka ne kaman matsayin su ɗaya duka a gurinka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Dan za ka ga injiniya, wasu gidajen ma fa hatta rabon kwana za ka ga uwar gidan ce wai take cewa wance yau ke ce za ki anshi girki. To shine muke ganin haka ya dace, haka ya kamata a yi.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwar shi, in zai yi rabo, shi zai raba, zai ba kowace mace shi da
Na'am.
Da kanshi.
kanshi, ba wata yake sawa ta bayar ba.
Na'am. Na'am.
In ya bayar, ya raba daidai, zai raba equal.
Na'am.
Sai ce, ya Allah, na yi abin da nake iyawa,
Iyawa.
Na'am.
amma kada ka kama ni ga abin da bani iyawa.
Bani iyawa, na'am.
Menene bai iyawa? Soyayya.
Soyayya.
Na'am.
Don ita cikin zuciya take. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi son Sayyidatuna Aisha akan dukkan matan shi.
Na'am.
Duk matan shi Sayyidatuna Aisha ya fi so akan duk sauran matan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada Allah ya kama shi da abin da bai da iko a kai
Abin da bai iyawa.
Na'am.
na soyayya. Saboda haka kun ga in dai Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya raba abu, abin duniya, abin abinci ko wani abu aka samu, zai raba ya basuwa.
Daidai.
To me yasa mu ba za mu yi haka nan ba?
Na'am.
Gaskiya.
An sani soyayya ba za ka iya control ɗinta ba don cikin zuciyarka take.
Na'am sosai.
An taɓa tambayar shi an ka ce waye ya so?
Dole cikin mata akwai wadda za ka fi so.
Ya ce Aisha. Cikin maza ya ce babanta. To kun ga irin wannan soyayya ta zuciya duk cikin matan, to shine ake son ita kuma mace ta ansa sunanta mace, kada ta bari wata ta hita kyautatawa ko mu'amala don ta hi don cikin soyayya cikin zuciya take.
Ko ta fi ta soyuwa a gurin miji.
Ita kuma zuciya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu formula cewa zuciya an halicce ta akan son wanda ka kyautata mata
Gaskiya ne.
Na'am.
kuma da kin wanda ka munana mata.
Wannan
Na mata, na'am.
To saboda haka in kyautatawa ki ta yi ta wance, babu da za a yi a ce kuma wai
haka ne.
Matsayin ku ɗaya a
Ɗaya.
yawwa to eh, to saboda haka ki zauna cikin zuciyar shi.
zuciyarsa.
Duk abin da zai rabawa, zai rabawa equal kamar da musulunci ya ce. Saboda haka ni shawarar nika ba suwa kenan ga mata akan wannan. Amma dai musamman musamman babu inda musulunci ya ce wai a ba jakadiya ko uwar gida
Uwar gida.
Uwar gida kamar ita ce jagora.
wai a bata wai ita za ta raba abu ga abin ga miji.
Na'am.
Kai Allah ya ɗaura ma, saboda haka ka tabbata abin da ka basuwa ya kai ga matarka da kan da hannunka.
Na'am.
Na'am.
Amma a ce a ba uwar gida.
Ba wai a jagoranci uwar gida ba.
Na'am.
Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da matan shi.
Na'am.
Sannan uwar gidan shi ta rasu, duk ba ta yi kishi da kowa ba.
Mm.
Kowa ba.
Mm.
Sai bayan ta rasu ne duk auren da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, har da duk son da Annabi sallallahu alaihi wasallam ka yi ma Sayyidatuna Aisha, sai
Sallallahu alaihi wasallam ya yi.
Mm.
da ta koma tana kishin wadda ba ta da rai,
Nana Khadija. Na'am.
Mm.
Sayyidatuna Khadija. Don saboda an kasance ko wani sutura ya gani irin wadda ya san Sayyidatuna Khadija ta yi sa, sai ce wannan irin sai irin kayanta ne.
Mm. Mm. Mm.
Ko kuma irin ƙawarta ta zo, zai girmama ƙawayenta da
Ƙawarta, na'am.
Allah sarki.
'yan uwanta da komi nata, yana girmama su.
Mm.
Ya ce wai kai, Allah bai canza ma wannan bazawara, Allah bai canza ma da wadda ta yi ta ba.
Mm.
To sannan na tashi ce a har yanzu Allah bai canza min da wadda ta yi,
Mm. Allah sarki.
Na'am.
wadda ta yi min kaza, ta yi min kaza, ba ni da kaza, ta yi min kaza.
Mm. Allah sarki.
Duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo. To kaga duk abin da namiji ka yi, kada ya yadda jagorancin gida ne ya ta hannun shi.
Mm. Mm, gaskiya ne.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa barin jagorancin gidan shi ya koma, duk da cewa ga wanda ya kaso, ya
Ya fita hannun shi ba.
Na'am.
Na'am.
ce kuma cikin maza kuma ya son babanta akan kowa.
Mm.
To kun ga
Na'am.
Bai fifita ta a kan su
bai hihita ta.
A kansu ba, kuma hakan bai sa ya yi musu rashin adalci sabida
ba. Mm.
Yawwa, to
ita ba.
Na'am.
wannan shine formula kawai da za mu amfani da ita.
Na'am. Na'am, to wato injiniya, in muka duba da zaka ga wannan kakanninmu har ma ya iso kan iyayenmu, zaka duba ka ga mace ba a santa da yi zuwa kasuwa ba, da ɗaukar ɗawainiyar gida da yin hidima da sauransu ba. Amma a zamanin da muke ciki yanzu maza sun sakan ma mata irin wannan hidimar. Ke za ki je cefane, shi nashi kawai ya baki abin cefanen, amma ke za ki je cefane. In biyan kuɗin makaranta ne, gas ke ce, kuɗin ruwa ke ce, kuɗin wuta ke ce.
Gas ke ce siyan gas.
Shi dai kawai sai ya ga abin mai ya miki abu mai wuya kamar ya baki kuɗin.
Mm.
Amma kasuwa da sauransu sai ka ga hidimar da maza ke yanzu baki ɗaya mata ne ke yi.
Ya da kan mata.
To magana da Hajiya Adama ta yi kenan,
Mm.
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 cewa ɗabi'a tana satar ɗabi'a.
Mm.
Gaskiya ba mu san haka ba kamar da ke ce.
Mm.
Amma dai abin da nika son dan jawo hankalinmu kamar da malamai sun ka faɗa muna cewa wa qarna fi buyutikunna, ku mata ku zauna a cikin gidajenku, in lalurar hita ta kama, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, kada ku yi fita irin hitar gaye gayen jahilan farko.
Mm.
Wato kada a fita ba tare da an ruhe, an suturta al'aura ba, kada a hita a bar komi waje, eh, to wannan bai dace ba.
Mm. A bayyana ado.
To in mace ta hita bayan ta ruhe abin nan jikinta kamar da musulunci ya abin nan, to wannan ba shi ne ba a kulli ba.
Mm. Mm. Mm.
Kulli shine mace ta hita ba ta ruhe jikinta ba, shine abin nan.
Na'am.
Amma lalura in ta fita wannan ana in lalura in ta kama ana fita.
Na'am. Mm. Na'am.
Eh, to kuma kamar da na faɗi da farko maganar sai wannan Hajiya Adama, ba wai al'adar Malam Bahaushe ba ne irin wannan.
Mm.
Ai Malam Bahaushe bai kusan gas ba, babu gas cikin al'amari ne, murhu an ka sani.
Mm. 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 Na'am.
Makaranta mutum shi ka zuwa da kai ne, ba kai shi ake yi ba, balle a ce biyan school fees ko zuwa wani abu.
Na'am. Mm. Zuwa kasuwa ma ka ga mai gida shi zai shigo da cefanen shi.
Duk wannan ba al'ada, wannan wata ɗabi'a ce ta shigo mu saboda wayewa,
Mm. Na'am.
Mm.
da an kuma ɗabi'a tana sata ɗabi'a.
Na'am.
Wannan shine.
Mm, gaskiya ne.
Na'am. To wato in kika duba a tarbiyyan da za ki ga wato Adama, in muka ma taɓo ɓangaren tarbiyya, wato Adama da injiniya, in ka duba da za ku ga uba yana ba da gudunmawa sosai akan tarbiyyar 'ya'yan shi, ki samu ma 'ya'ya sun fi tsoron uba akan uwa.
Mm. Na'am.
Amma a zamanin nan kika duba za ki ga 'ya'yan ma ba su tsoron mahaifansu maza, saboda za ki ga zai daɗe namiji ma bai tsawatar ma 'ya'yan shi ba ko bai faɗa ba, baki ɗaya abin da rayuwar tasu ma take ciki bai sani ba, suna kan daidai ba su kan daidai bai sani ba. Amma da za ki ga uba yana zuwa gida kowa sai ya natsu, duk wanda ya san yayi laifi yana fargaban kar mahaifin shi ma ya san yayi laifin da sauransu. Shi injiniya, ina matsalar take yanzu?
Gaskiya ne.
Wato akwai shaƙuwa.
Mm.
Mm.
Yanda iyayenmu da suka shaƙuwa da mu, musamman maza,
Mm.
Mm.
in za ya yi na abin da yake zamantakewa da uwa, saboda shi uba tun da safe an tashi an karya ana daji ana gona tare, a dawo in ma makaranta za a je, da an dawo kuma ana tare da uba ko kasuwa ko wani abu.
Mm. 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 Mm.
Amma yanzu mafi yawanci uba da ya tashi ya fita da sassafe ya je ofis, ba zai dawo ba sai dare.
Mm.
Wani lokaci ma yaran su yi bacci, suna shauƙin ganin shi, shi kuma yana shauƙin ganin su.
Mm.
Saboda haka duk wasu laifuka ba zai gani ba balle ya tsawata.
Mm. Ba zai tsawata.
Mm.
Amma ita uwar tana nan ita ke tsawatawa. Saboda haka wancan dubi da ake wa uba a da
Mm.
Mm.
yanzu ya dawo kan uwa.
Kan uwa.
Dawa gaba ɗaya ko abinci za a ci, duk yaran gida gabaki ɗaya haɗe su za a yi, su za su ci a cikin tire ɗaya.
Mm. Na'am.
Mm, gaskiya ne.
Matan gida su ma duk gabaki ɗaya haɗewa za su yi.
Haka ake yi. Mm.
Ba ina nufin wai matan mutum ba,
Mm.
Mm.
da matan wa da na ƙane da na
Matuƙan duk za a
Mm.
abin nan, duk
haɗu.
Inda da duk tare ake zaune.
dai mata ne, eh, duk haka za su abin nan.
Mm.
Na'am.
To sannan shi kuma uba ya fita waje da shi da
Da
Mm.
abokanin shi da maƙwabta, sai su kuma tare suke ci.
abokanai da ƴan uwa. Mm. Za a haɗu a ci. Na'am.
So ba za a gane yau an yi tuwo gidanka ko ba a yi tuwo gidanka ba,
Mm.
Mm.
saboda ga tuwo nan za a kawo daga maƙwabta daban-daban daban-daban har kowa ya ci ya ƙoshi.
Mm.
Ya ci ya ƙoshi, na'am.
Mm.
To haka nan zamantakewar da take.
Mm.
Mm.
Saboda haka yanzu abin da ya sa yara suka zama haka nan, saboda shaƙuwarsu da uwaye mata ya
Mm.
Mm.
fi yawa. Iyaye suke ɗauko su makaranta, sun san jiya ga inda sun ce su tsaya, ga ƙarfe kaza da an ga tashi sun zo ba su same su ba.
Mm.
To duk wannan irin close supervision,
Mm. Mm.
Na'am.
kusa da kusa, yana ƙara sa suna jin shakkun iyaye mata.
Na'am.
Na'am.
Wannan shi ya kawo shi.
To injiniya,
Na'am.
Na'am.
kaga in aka yi duba da zumunci kamar yadda kake cewa yanzu, yanda ake zama gida ɗaya a ci abinci a tare, zaka ga zumuncin da ya fi ƙarko a kan na yanzu.
Mm.
To kana ganin tarbiyyar da tana da alaƙa da shi ko kana ganin ba tarbiyya a ciki?
A yana da mana, yana da ai shi dalilin ni ce har ko da yaushe nake faɗi cewa ɗabi'ar ta ta canza, ita kuma tarbiyya ta bi wannan sabuwar ɗabi'a.
Na'am. Na'am.
Mm.
Na'am.
Yanzu misali an yi kusan wanda aka yi America a yi shi Najeriya, ko kuma a yi shi cikin community, cikin al'ummanmu.
Mm. Na'am.
Mm.
Mm.
Ɗa na iya kai ƙarar uba ne Saboda ya mai faɗa ko ya hana shi abin da abin nan haƙƙin shi ne na yayi na a matsayin shi na ɗan adam.
Na'am. Na'am.
Amma nan har yanzu muna da ɗan saura, ba a kai ba.
Ba a kai ba.
Amma dai Amin, amin.
Allah ya saka a kai.
Amma dai in ba a taka birki ba, kamar irin wannan faɗakarwa da kuke yi, wannan shirin yana ɗan kawo cewa lallai a ce da an yi zaman abu kaza, don wasu ba su kusan irin waɗannan abubuwa da
Za a kai. Gaskiya irin yaran zamani
Ai yaran zamani ma in kana faɗa
bayani ba.
Ba su sani ba.
wani abin za su ga kamar wani labari ne ko tatsuniya ne ma.
Ƙwarai da gaske. To sannan kuma wancan lokacin rayuwa ta yi daɗi, komi ya yi sauƙi.
Mm.
Mm.
Ko ta kana talaka za a girmama ka a matsayinka wadda kake a wancan lokaci.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma yanzu in ba kuɗi gare ka ba, za a abin nan ba.
A baka da daraja gaskiya.
Yanzu kamar misali yanzu da ni ce muku a lokacin da, lokacin sahabbai, sahabi na auren ɗiyar sahabi, manzon Allah na auren ɗiyar sahabi,
Na'am. Na'am.
Mm.
sahabi na auren ɗiyar manzon Allah.
Na'am.
Duk kuma tsararraki ne, wasu ma sun girmi manzon Allah,
Mm.
Mm.
wasu kuma manzon Allah ya girme su da kaɗan.
Mm.
Mm.
Duk amma an auratayya ta abin nan ta haɗa.
Ta haɗa. Mm.
Amma yanzu yarinya duk wanda an ce ta zo ta aure ga abokin babanta nan za ta aure shi, wallahi in dai ba kuɗi gare ba, ba za ta yadda ba.
Ba za ta Na'am.
Amma yana da kuɗi sai ta ce a sugar daddy, sai ta aure shi.
Mm. Na'am.
Amma yanzu ba a samun haka nan.
Mhm. Mm, gaskiya ne.
Amma can da lafiya lau. Yanzu kwanan nan ma na ga su ma malamai sun ɗauko wannan abin nan, ɗan malami da ɗiyan malami sai a
Mm.
Mm.
haɗa su aure.
Na'am.
Kai baka isa ka ci zarafin wannan malamin ba saboda mi? Saboda kana auren 'yar shi.
Mm.
Yashi, na'am.
To wannan na ga su abin nan su Sheikh Balalau da su Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun da su
Mm. Sun yi.
Mm.
Sheikh Yakubu Musa da su Sheikh Dr.
Mm.
Ibrahim Jalo Jalingo, na ga sun fara
Yin.
Mm.
wannan abin nan, wannan shirye-shiryen.
Mm. Na'am.
To ban sani ba ko an yi can da, amma dai yanzu ne ga sun ƙara ƙarfafa wannan abin.
Mm.
Na'am.
Na'am.
Saboda mi? Saboda shi zai sa ba a cin zarafin
Mm.
Mm.
zamantakewa.
Na'am.
Duk shi ke kawo irin taɓarɓarewar tarbiyya da yaro ƙarami ya ci zarafin babban mutum da sauransu.
Mm. Na'am, to wato da in ka duba za ka ga a da za ka ga auratayya kamar yadda ka faɗa yana faruwa tsakanin wani da wani, babu ba a duba wai talaucin mutum ko wani a'a.
Mm.
A kowa ana ba shi girma daidai da girman shi.
Tabbas.
Amma a yanzu za ka ga cewa a auratayyan ma mace tana iya haƙura da talaucin gidansu amma sai ta kasa haƙuri da talaucin gidan miji.
Talaucin. Mm.
Wani talaucin gidan mijin ma bai kai na gidansu ba, amma na gidansu za ta jure ta haƙura a dama.
Mm.
Amma in ya zo na gidan miji ne sai ta kasa haƙuri ta jure da wannan. Shin me ke haifar da irin wa'innan matsalan?
Shi ma wannan tarbiyya ce gaskiya.
Mm.
Mm.
Tarbiyya ce. Yana yiwuwa duk lokacin da babanta bai yi abin da ya kamata ba, mahaifiyar tana ta gallaza mai kamar yadda ita ma take gallaza ma mijin har ma abin ya zama sanadiyar rabuwar auren.
Mm. Ta miji. Mm.
To mafi yawanci gaskiya shi ke kawo abin nan rashin tarbiyya.
Na'am.
Sannan kuma kamar da ni faɗa ɗazu, wato idan ana yawaita irin waɗanga programs na
Mm.
Mm.
zamantakewa aure, to
Mm.
Mm.
insha Allah wasu za su tsinci wani abu,
Da za su gyara.
Na'am.
wasu za su ji kamar da suna ake.
Mm, gaskiya
Mm.
Alhali kuma abu ne wanda ya faru shekaru aru aru
ne. Mm.
Mm.
kuma yana kan faruwa, ya danganta dai da yanda mu'amalar ta kasance.
Mm.
Na'am.
Take, na'am.
Mm.
Na'am, to wato idan muka duba su kuma ɓangaren maza, wato za ka ga namiji ne zai auri mace kamar yadda ka faɗa, wani ma zai auri sa'a ƴar shi ne, ƴar cikin shi ne zai aura.
Mm.
Kuma duk inda namiji aka ce ka kai ka haifi wannan mace sai ta zama matarka, to ana expecting, ana tsammanin za ka yi haƙuri da duk wasu halayya saboda sai ka ci karo da yarinta sosai a cikin ɗabi'unta, saboda ka girme ta sosai, ita kuma ƙwaƙwalwarta bata kai ko ba girman ma a matsayinka na namiji ƙwaƙwalwarka da ita ba ɗaya ba ne ba.
Ba ɗaya ba ne. Mm.
To sai ka ga cewa mutum zai iya haƙuri ƙila da wasu ɗabi'u na ƙannen shi har ya musu nasiha da tausasawa ko kuma 'ya'yan shi, amma sai ka ga yana da mata sa'o'in wa'innan amma kuma ya kasa haƙuri da wasu abin da za ta yi, ba zai ma mata wannan uzurin na cewa tana da ƙarancin shekaru ko na yarinta ba, sai ya nemi yana neman ya mata hukunci daidai da wacce take shekarun shi.
Mm. Mm.
To har yanzu kamar da ni faɗa, idan akwai waccan mu'amala ta zamantakewa,
Mm. Na'am.
Mm.
kamar misali yanda sahabbai sun kai rayuwarsu, yanzu wanda ka auri 'yar shi Kun zo wurin zaman ku ɗaya.
Mm. Mm.
Sannan ya yi wani abu wanda an na kuskure, kai kana iya zuwa ka yi mai tir da shi, ka yi mai faɗa, ka yi mai tsawa? Ba za ka yi ba, saboda 'yar shi na gidanka.
Mm. Mm. Mm.
Mm. Dole akwai respect, akwai
To kai da ka auro,
Akwai girmamawa.
mutunta juna. Mm.
Mm.
kai da ka auro 'yar shi, in kai wani abu wanda ba daidai ba,
Mm.
Mm.
na farko dai kana jin kunyar da ya gani,
Mm.
Mm.
saboda haka ba za ka aikata ba.
Na'am.
Sannan kuma in yayi ma abin nan gyara, za ka gyara.
Na'am.
Mm.
Saboda me? Saboda yana son ka ne. In bai son ka ai ba zai ba shi ka aure ba. To
Mm.
Gaskiya ne.
ire-iren waɗannan mu'amalolin, wannan auratayya tsakanin mazauna wuri guda, duk yana daga cikin abubuwan da duk suka kawo abin nan taɓarɓarewar
Na'am.
Mm.
auratayyan nan.
Na'am.
Na'am.
Duk lokacin da mutum ya baka aure, to yana son ka.
Na'am.
Ashe ko in kai wani abu ya zo ya ma gyara, za ka ɗauke shi hannu biyu, kuma za ka ci zarafin shi ba, ba
Gaskiya ne.
Na'am.
za ka ci mutuncin shi ba. To mafi yawanci gaskiya rashin yin wannan abin.
Mm. Mm.
Mm.
Yanzu duk wanda, kamar da ke faɗi, duk wanda ya ta yi auro wata daga wata anguwa ko wani gari ko wani abin ga, in ba a tara ba, ba zai san mutunci ko darajar iyayenta ba tunda bai zauna tare da su ba.
Mm. Mm. Tare da su ba,
Da su ba, na'am.
Amma sannan ita kuma ba za ta ga wani mutuncin shi ba,
gaskiya ne.
Mm.
saboda ai mijinta ne kawai.
Mm.
To amma wancan bayan mijinta ne kuma abokin babanta ne.
Mm.
To waɗannan abubuwa
Saboda akwai wani girmamawa.
Mm.
duk suna cikin
Mm.
To yanzu injiniya,
abin da ka kawo siƙa.
Mm.
yanzu in ka duba a zamanin nan da muke ciki na yanzu, za ka ga mace-macen aure ya yi yawa.
Na'am.
To a zamanin da kuma da wuya ka ji an saki. Saki ba ƙaramin alkaba'i ba ne ba ma a zamanin da. To kana ganin wayewa ce ta yawa yanzu shi yasa ake samun mace-macen auren nan ko yaya?
Gaskiya mafi yawanci abin da ke kawo mace-macen auren yaudaran ne kawai.
Na'am.
Mutum bai haɗi, bai hidda ɗabi'o'i ne ba.
Mm.
Akwai wata yarinya a unguwarmu, an yi aure, ashe yaron yana shaye-shaye.
Mm. Mm.
Subhanallah, ba ta taɓa sani ba.
So kuma duk lokacin da yake zuwa wurinta bai sha.
Mm.
Eh.
Amma da aka yi auren sai gashi ya bayyana da yana shaye-shaye.
Subhanallah. To ba su yi bincike ba iyayen kenan.
Ƙarshen ta ma ko an bincika ai ba ko da yaushe ake gane mutum na
Na'am.
Mm. Ba wai ya fito ba ne.
shaye-shaye.
Ok, bai fito ba.
Eh. So ko da aka bincika ya sai da kayan ɗakin ta, ya yi shaye-shaye komi
Inna lillahi wa
Subhanallah.
haka dai, walaƙanci na yau
inna ilaihi raji'un.
Kaga dole auren zai mutu.
daban na gobe daban.
Mm.
So ke ga babu da za a yi duk wanda aka so shi saboda bai zama mutum ba.
Mm. Dole auren ya ƙare gaskiya.
Mm.
Don ɗan shaye-shaye ba mutum ba ne.
A ba mutum ba ne gaskiya.
Ba mutum, na'am.
Yauwa, to ire-iren waɗannan abubuwa
Na'am.
Mm.
suna ciki.
Na'am. To injiniya, ya kake ganin wato iyaye da matasa za su haɗu a ga an gyara wannan, wato an koda ba a yi irin na da ba, a nemi kwatantawa, a dawo da wannan yanayi na da, saboda in aka dawo da yanayin da kamar za a rage wa'innan mutuwan auren.
Mm. Na'am.
To abu guda, su iyaye waɗanda suka haifi 'ya'ya mata sai su je su diba in dai mutanen kirki ne, za su dibi wani mutumin kirki ko da bai da abin hannun shi, su ce wane ka je ka dibi 'yata wance,
Mm. Mm.
Mm.
in tana yi ma zan aure ma da ita kuma zan ba ku gidana na unguwa kaza ku zauna.
Ku zauna.
So in an yi haka nan shi zai riƙe da
Kaga dole zai riƙe maka 'yarka da amana saboda ka mutunta shi kuma ka mai gata.
tabbas.
Mm.
Akwai wani bawan Allah nan garin yake Abuja.
Mm.
So na shigo mota takanas akan auren akan wanda zai auri 'yar shi.
Mm.
Mm.
Na ce to wani sun samu matsala, an sace kuɗin da za a fara ginin filin da zai auri 'yarka.
Mm.
Na san kuma kana da gidaje aƙallan sun yi 20 a birnin Kebbi.
Mm.
Mm.
Saboda haka na zo ne in baka shawara.
Ka ba su wurin zama.
Ka ga Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
in zai aurar da 'yar shi goma na arziki yake yi.
Mm.
Mm.
So sai ka sai ma 'yarka mutunci, ka sai ma 'yarka daraja.
Mm.
Na ce ka ba su gida ɗaya mana.
Mm.
Su zauna kafin ya
Mm.
Ya yi shiru, ni ta kawo mai dai ƙissar aurata yadda manzon Allah.
samu nashi.
Na ce kuma amma duk da haka nan in manzon Allah ya yi sai ya ce ya Allah ka sa albarka a cikin kaza
Mm.
Mm.
ya abin ga. Ni ce to sai ka yi haka nan. Ya Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam yana so a kawo mai da gado gidan aljanna, kowa duk duniya ba mu iya sayan irin wannan
Sosai.
Mm.
gado, amma bai yi haka nan ba don mu yi koyi da shi na.
Gaskiya ne.
Mm.
Saboda haka don Allah ka yi haka nan. Wallahi kamin in koma har ya sa an fara gyaran gidan, an ka yi auren.
Mm.
Ya ɗauki shawararka.
Wallahi ya ɗauka.
Mm.
Sannan an ka yi auren ya sai ma mijin mota ya basuwa motar, ƙarshenta da ita ake wa shi hidima.
Eh. Allah sarki.
Mm. Ka gani.
Sannan har yanzu da maganar gada nake muku, yaron ya samu aiki, dama ya yi digiri ɗin shi kuma Yana nan riƙe da yarinyar.
Mm. Na'am.
Ya samu kuɗi wa yaron, amma ya kasa yi mata kishiya.
Mm. Saboda wannan
Ya kasa saboda
Da wannan halaccin.
mutuntawar.
halaccin da aka yi mai.
Eh.
Wallahi har yanzu suna tare.
Mm, Allah sarki.
Na'am.
Wallahi.
To kaga
Kuma suna girmama ni gaskiya gwargwadon hali, lokaci lokaci suna zuwa suna gaida ni.
Dole ai.
Allah
Kuma wallahi ban faɗa ma kowa in ba yanzu da na kawo wannan
Allah sarki. Mm.
Mm.
misalin ba, ban faɗa ma kowa ga sanadiyar
Mm. Na'am.
Abin da ya faru ba, na'am.
ga abin da ya faru.
To kaga wato dole duk wanda ya maka halacci, ya baka mata, ko matan nan kaɗai ya baka, kaga ya gama maka komi, sannan kuma ya baka gurin zama.
Mm. Ya gama maka komai gaskiya.
To in dai har kai ba butulu ba ne ba, to zaka so ka ga duk wata kyautata ka yi domin ka saka mai.
Mm. Mm. Kayi.
Kuma wannan yar har abada zaka ɗauke ta da muhimmanci da mutunci da daraja.
Tabbas.
To kaga saɓanin wasu iyayen ba za su yi hakan ba, sai kuma suna neman ma kai namijin su aza maka ko su ɗora maka ma abin da ya fi ƙarfin abin da Allah bai ɗora maka ba.
Allah bai ɗora maka ba ma. Mm.
Wani ma kana ma da gidan ne za su iya zuwa su ga gidan ma su nuna bai
Su ce bai musu
Su ce ya
musu
ba ma, ya
musu
ba, ko kuma 'yarsu ba ta zama gari kaza ko ba ta zama guri kaza da dai sauransu, wanda zaka ga hakan zai sa ƙarya ya shigo.
ma musu kaɗan. Gaskiya.
Tunda
Mm.
Yawwa.
in har kana son ta, kaga za ka yi abin da ba shi ba.
Kuma dama ne abin da ya sani kawo wani misalin
Mm.
Mm.
saboda tambayar da kika yi.
Na'am.
To in an yi irin waɗannan abubuwan,
Mm.
Mm.
mace-macen aure zai ragu,
Na'am.
Na'am.
zai ragu sosai.
Na'am.
Iyayen mata masu 'ya'ya mata su ya kamata su wa kansu ƙiyamun laili kamin mace ta buɗe idanunta ta samu baƙuwar ɗabi'a ta shigo ta,
Mm. Gaskiya.
Mm.
Gaskiya.
to kamata ya yi wuf ya aurar da ita. In ma za ta abin ga akwai wani makwacinmu shi ma yarinyar shi ta gama secondary school, sai aka yi wuf ana ta neman aurenta.
Ita, na'am. Mm.
Mm.
Ya ce a wallahi shi university za ta je.
Za ta tafi.
Sai ni kira shi, ya girme ni.
Mm.
Na ce wallahi ka gane ni ina da yarinya, ina da ya, wallahi in ta ƙare secondary school aurar da ita zan yi.
Da ta kai haka. Mm.
Illa iyaka in mijinta ya ga dama sai ya sa ta makaranta,
Mm.
Makaranta, na'am.
in ya ga dama kuma ya abin nan. Matata ko da ne aure ta, zan ba ku wannan labarin, secondary school kawai ta gama.
Mm.
Mm.
Amma masha Allah.
Ni nisa ta School of Nursing, ta ƙare, ta yi degree in nursing, ta
Masha Allah.
Masha Allah.
ƙare. Yanzu tana nan tana aiki. Kuma yanzu haka bani nan, amma yaro na bai da lafiya, ita ta yi duk takalihin
Mm. Allah sarki.
Masha Allah, na'am.
allura da magunguna da sauransu.
Mm.
Masha Allah, kaga da za a yi koyi da yawa yawan irin hakan, to za a samu maslaha mutu a kaga ko da ce za ta wannan abubuwan da ka maka na halacci zai hana ta saba maka, saboda
To
Gaskiya ne.
tana tunanin duk wani matakin da ta taka a rayuwa kai ne silan.
Za ta yi ƙoƙarin kyautata maka ko da yaushe kai ne.
To kaga da maza za su riƙa yin hakan, iyaye mata ma za su riƙa yin hakan kafin ƴarku ta
Mm. Mm.
tabbas.
kai wani matakin da za ta iya bokare muku kan abin da kuke so, ku yi sauri ku dakatar da ku aurar da ita, ku dakatar da wannan abu.
Ko aurar da ita. To shi wannan da ya ɗauki shawara ta ya aurar da ita, yanzu ina ganin an shekara ta shekara 2 yarinyar, ko shekara 2 ko 3 da gama sabis.
Na'am. Mm. Na'am, subhanallah.
Mm.
Don bayan an yi auren,
Eh.
Mm.
ya ɗauki shawara ta, an yi auren, kuma yaron shi ma sai ya sa ta jami'a, ta
Mm. Masha Allah.
Shikenan.
ƙare da
Kaga abu ya yi kyau.
A abu yayi kyau, masha Allah.
auren, yanzu 'ya'yanta uku.
Masha Allah.
A'a, masha Allah. To kaga aure yayi albarka.
Gaskiya.
Na'am, muna godiya sosai injiniya, lokaci ka ɗebo bayani sosai, wannan maudu'i ne mai faɗi amma lokaci yayi mana halinsa, inda wato dole a nan za mu dakata da shirin mu naɗe tabarman shirin.
To,
Muna godiya sosai da bakon, da fatan muka sake gayyatan ka zaka ƙara amsa goron gayyatan mu.
insha Allah zan shigo jirgi in taho Abuja muku program.
Na'am, to masha Allah, muna godiya sosai daga birnin
Daga ina za ka taho?
Daga birnin Kebbi.
Kebbi.
To.
Muna godiya sosai, fatan za a koma lafiya.
To.
To Adama, lokaci ya wato harare mu, dole a nan za mu dasa aya, da fatan masu kallon mu kuma sun bibi shirin tun daga farko har zuwa yanzu, kun ga yadda shirin ya kasance.
Na'am. Na'am.
Da fatan mun ilmantu, mun faɗakartu, kuma mun ɗauki darasi ɗaya ko biyu ta hanyar da za mu bi mu gyara wato mu'amalolinmu a koda yaushe da zamantakewarmu da kuma iyalinmu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da na shirya na kuma gabatar tare da abokiyar aiki
Adama Garba Kaugama.
a madadin hukumar gidan talabijin ta Kaftan TV da kuma bakonmu wato injiniya Adamu Attahiru da kuma Umar M Gombe da ya taimaka wajen ganin shirin ya kammala, da kuma wato Mr. Suleiman wanda ya taimaka ɓangaren kamera da dai sauransu, muke cewa mu kasance lafiya. Allah ya sa mu da alkhairinsa. Amin summa amin. Bisalam.